Wasikar wannan makon ta ce bayan gaisuwa da fatan alheri da kuma fatan Allah ya kawo mana ƙarshen ƙalubalen tsaro da ake fuskanta a sassan arewacin ƙasar nan, amin. Mala ya ce na so na ɗora akan wasiƙa ta ta makon jiya dangane da batun ƙarin farashin mai da kuma ƙara fito da hujjoji ƙuru-ƙuru ta yadda zan sake tsifar al'amarin, domin na ga wasu suna ƙara kawo wasu raunanan hujjoji akan batun. Malam ya ce sai dai zan saka wannan amala har zuwa wani lokaci idan hali ya yi, domin ban cika son yin magana guda ɗaya ana ta maimaita ta ba. Malam ya ce ganin nan da 'yan kwanaki ne za mu yi ban kwana da shekarar 2021, za mu shiga sabuwar shekarar miladiya ta 2022. Wato dai shekarar da hada-hadar al'amuran siyasa za su kankama, kuma a shekarar ne za a fara zaɓen fidda gwani kafin shekarar zaɓe ta 2023. Ko shakka babu a cikin wannan sabuwar shekara mai zuwa ce masu mulki da aka zaɓa za su fara ƙirga kwanakin da suka rage musu akan karagar mulki. 'Yan majalisu za su fara tunanin barin zaurukan majalisu a lokacin ne, kuma wasu za su fito da kayan aiki da salo iri-iri na jan hankalin magoya baya da sauran jama'a. Ganin zaɓe na ƙara matsowa da karatowa, shekara mai kamawa tamkar lokaci ne na fara hisabi ga zaɓaɓɓu da masu neman a zaɓe su, don haka lokaci ne da kowa zai tsaya ya yi karatun tanatsu domin ganin shin cikin shekarun nan da waɗanda aka zaɓa suka yi tun daga kan masu wakilci zuwa jagoranci, riba za a ƙirga ko kuma faɗuwa ce warwas. Shin kwalliya ta biya kuɗin sabulu akan zaɓen da aka yi a baya, ko kuwa za mu baiwa wasu sabbin jini dama, ko kuma mun gamsu da waɗanda muka zaɓa a bayan? Shin waɗanne irin zubin mutane ne ya kamata mu danƙawa amanar mu, da dai sauran cincirin da tambayoyi da Malam ya ce ya kamata mu yi wa kawunan mu gabanin zaɓen. Malam ya ce ya kamata kowa ya karatun ta natsi ya tsaya ya bujuro da tambayoyin da za su kai shi ga samun ingantattun amsoshi tun daga kan masu wakilci zuwa masu riƙe da madafun iko. Ya rayuwa ta kasance a shekarun da suka shuɗe? Shin ci gaba ne aka samu daga waɗanda aka zaɓa su wakilce mu ko aka san haka? Malam ya ce kun dai san halin da mutanen ku 'yan siyasa za su shigo muku da kalamai da kayan aiki domin jan hankalin mutane, alhali ko ƙiyarsu ba taɓa gani ba tun da aka tura su wakilci. Irin waɗannan wakilai da masu mulki su ne za su fara bullo muku da batun raba babura da kekunan ɗinki da injin taliya ga talakawan don ganin zaɓe ya kusa. Domin jan hankalin mutane bayan da tun da aka yi zaɓe suka shuri takalmansu, babu waya, babu amo, ba labari, ballantana maganar zuwa ziyarar mazaɓinsu. Wasu ma sun sauya layukan wayoyinsu, motocinsu ko duhun gilashi bai sa a gane su. Wai duk dan gudun talakawan da suka sha zafi suka sha ruwa suka zaɓe su, Allah sarki talaka bawan Allah, a karɓa garinka ai kunu da shi a baka su ɗin ludai. Irin waccar halayya ta 'yan siyasar nan marasa aƙida, 'yan jari hujja, waɗanda a tunaninsu za su saya mutane da kuɗi idan aka ce zaɓe ya zo, babu aiki ba taimakon talaka. A shawara irin tamu ta masana shine idan suka ba ku kuɗi ku karɓa, amma in zaɓen ya zo a zaɓi nagari, kuma nagarin yana cikin kowace irin jam'iyya. Malam ya ce don haka mu guji sai da 'yancinmu muna tura mota a ƙarshe ta bule mu da hayaƙi. Malam ya ce duk da cewar ba a tare an zama ɗaya ba, akwai nagari daga cikin zaɓaɓɓu waɗanda muddin muka yi amfana da alfanun zaɓar su ya zama wajibi mu sake ba su wata damar nan gaba. Malam ya ce ko shakka babu muddin aka amince da dokar nan ta zaɓe da ta tanaji zaɓen ƙato bayan ƙato wajen fidda 'yan takara, to kuwa la shakka alƙadarin irin waɗancan 'yan siyasa mazambata zai karye. Tun daga zaɓen fidda gwani jama'a za su riƙa zaɓar waɗanda suke so har zuwa babban zaɓe. Amma dai zan so in ji irin ra'ayoyinku a kan wannan magana, sai na ji daga gare ku. A nan man huda huda nake ce da ku na barku lafiya.